To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen ɗan gwagwarmayar nan mai suna Ali Suwaga ya aika ma gwamnan Kano zazzafan saƙo bayan kawo hare-hare da ake yawan yi a jihar Kano. Shi dai Ali Suwaga ya yi kira ga gwamnan Kano lallai ya tashi tsaye, kada ya kuskura ya dogara da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, domin irin hare-haren da ake kawowa a jihar Kano lallai so suke su fara yin yawa, inda da kwata-kwata jihar Kano tana daga cikin jihohin arewacin Najeriya wanda ake zaman lafiya, babu ruwansu da hare-haren 'yan bindiga. Ita dai jihar Kano lallai abubuwan da suka fi matsa mata shine ɓarayin waya, wanda ko da wane lokaci suke kasa mutane domin su ɗauki wayarsu. To amma kuma daga baya-bayan nan, tun da aka ce an yi sulhu da 'yan bindiga a jihar Katsina, to daga nan suka ɗauke inasu inasu suke shigowa jihar Kano. Dama wa'innan 'yan bindigan haka suke, cin amanar su ta riga ta yi yawa. Duk inda aka ce yau an riga an yi sulhu da su, sai su kwashe kayansu daga nan, sai kuma su koma wata jiha. Wanda idan da a ce lalle sulhun nan da ake da 'yan bindigan nan suna yin shi don Allah ne, kuma suna haƙura da harkar ta'addanci, to lokacin da aka yi sulhu da su, dama kamata ya yi su kwashe makamansu su miƙa ma 'yan sanda ko sojoji, daga nan kuma su je su nemi wani aiki su ci gaba da yi. To amma da yake sulhu na zalunci ne, in an yi sulhu da su, za ka ga mutanen da ke hannunsu sun ɗauka sun ba da wa'innan mutane, sannan kuma bindigoginsu ba za su ba da wannan bindigogin ba, sai su koma da su daji, sai su ce lallai saboda idan sun ba da wa'innan bindigogin, su ma wasu Fulani 'yan uwansu wanda ba su tuba ba za su iya kawo musu hari su kashe su. To da haka suke fakewa. Daga nan inda aka yi sulhun da su, sai ka ga sun daina kawo hare-hare, sai kuma su koma wata jihar inda ba a yi sulhu da su ba, sai su ci gaba da garkuwa da mutane. Ita dai jihar Kano lalle a baya-bayan nan ne irin waɗannan abubuwa suka fara faruwa a cikinta, wanda har tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce lalle zai ɗauki 'yan sa kai aƙalla kimanin mutum 12,000. Kuma dama waɗannan 'yan sa kai da ya ce zai ɗauka lokacin da yake gwamnan jihar Kano, lalle ya ɗauke su a cikin 'yan Hizba. To amma kuma bayan hawan wannan gwamnan Abba Kabir Yusuf, gaba ɗaya ya sauke su wa'innan mutum 12,000. To ganin haka ne yanzu ya dawo ce zai ɗauke su. Duk da dai gwamnan Kano daga baya ya ayyana cewa lalle a kamo Abdullahi Umar Ganduje domin yana son ya kafa gwamnati a cikin gwamnati, inda aka ce kuma lalle hakan laifi ne. Abdullahi Umar Ganduje lalle kowa ya san lokacin da ya gwamna a jihar Kano ya nuna rashin kirki matuƙa, kuma ya nuna rashin ɗa'a. To kuma yanzu ganin yana da mukami a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, har yanzu duk wani abu da zai kawo rudani a jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje bai daina ƙoƙarin kawo shi ba, domin irin wannan abin da Abdullahi Umar Ganduje ya yi, in bacin ganin yana da mukami a gwamnatin Tinubu, to lallai da tuni ma gwamnati ta kama shi, domin shi bai da ikon ya ce zai ɗauki wani ɗan sa kai a jihar Kano a matsayin shi ba gwamna ba, ba kuma shugaban ƙasa ba, haka kawai saboda tsabar son zuciya, don kuma kawai ya sa mutane cikin rudani. Domin yanzu ita jihar Kano lallai kowa ya san ana fama da matsala na siyasa, musamman rigima tsakanin wancan sarki da wancan sarki. Kullum ana cikin wannan rigima, har yanzu ba kawo ta ba. Sannan kuma akwai rigima na malaman addini wanda shi ma yanzu ake ta fama, ɓangaren Izala da kuma ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya. Sannan kuma ga rigiman Sheikh Abdul Jabbar da Abdullahi Umar Ganduje, wanda sanadiyar haka shi Sheikh Abdul Jabbar aka yi mishi ƙarfa ƙarfa aka kai shi gidan yari aka rufe shi, wanda yanzu ya kwashe shekaru da dama, wanda har yanzu an yi an yi a samu a ga an kuɓutar da Sheikh Abdul Jabbar, amma hakan ya ci tira. Duk wannan Abdullahi Ganduje irin waɗannan abubuwan da ya kawo duka ba su mishi ba. Kuma a cikin mulkin Abdullahi Umar Ganduje aka cire Sunusi Lamiɗo Sunusi, duk shi ne ya kawo wannan rudani a jihar Kano. Sannan kuma yanzu yake so ya ce wai zai ɗauki wa'innan 'yan sa kai nashi na kanshi ya zama a jihar Kano. Wannan kaga dai duk hanya ne wanda zai ƙara samar da rikici a jihar Kano, wanda yanzu idan na ma Abdullahi Umar Ganduje lalle shawara ya je ba Bola Ahmed Tinubu lalle ya ba jihar Kano sojoji da 'yan sanda domin a taimaki wannan jihar Kano, to da kowa zai yarda da wannan shawara tashi. Amma irin wannan abin da yake so yanzu Yanzu yayi to kawai yana son ya kawo ruɗani ne wanda zai ƙara raba kan al'umma ko da wani lokaci. Yanzu dama jihar Kano lalle ita kaɗai ne ta rage mana a arewacin Najeriya wanda zaka ga daga ko ina ana zuwa a sai kayan kasuwa a koma. To yanzu idan aka ce kuma 'yan bindiga sun riga sun kare jihar Kano, to ni na tabbatar kuma daga nan harkar kasuwanci zai ƙara lalacewa a jihar Kano, domin duk wanda zai taso ya hau mota ya shigo jihar Kano ko kuma masu shigowa a mashin, to lalle kaga daga wannan lokaci idan aka ce 'yan bindiga sun kamari, za su daina zuwa, sai dai iya wanda suke zuwa a jirgin sama su zo su saye su koma. Domin yanzu kuna kallo, duk mai hankali, jihar Zamfara, jihar Katsina, Neja, jihar Kaduna, yankin Birnin Kebbi, yanzu ba kowa ne ya isa ya shiga bai ce domin ya je ya so kayan kasuwanci ya fito. Wayannan jihohi yanzu shigan su akwai matuƙar matsala da matuƙar wahala ne. Idan baka shiga 'yan bindiga sun kama ka a hanya ba, to jami'an tsaro su za su iya kama ka su ce lalle suna zargin ka da kai ɗan bindiga ne, a ƙarshe kuma su halaka ka. Domin waɗannan guri da lalle lissafa maka, lalle irin waɗannan wurare idan kai Bafulatani ne ma, ko da baka ta'addanci, in dai kana kuskuren shiga irin wannan guri, to jami'an tsaro lalle za su iya kama ka su kashe ka in dai kai Bafulatani ne. Idan kuma kai Bahaushe ne, shi ma kana kuskuren shiga wannan guri, to lalle 'yan bindigan nan za su iya kama ka shi ma su kashe ka, ko kuma jami'an tsaro su kama ka a matsayin wanda ake zargi, shi ma su halaka ka. Ko da wani lokaci dama shi yasa ake cewa zaman lafiya ya riga ya fi zama ɗan sarki. Duk inda aka ce ma yau ana fitina a guri, zaka ga da wanda ya aikata wannan laifi da wanda bai aikata wannan laifi ba, jami'an tsaro duka suna muku kallo ɗaya ne. Kuma duk wanda aka kama shi a wannan yanki sunan shi mai laifi, kuma za a je a mishi hukuncin da mai wancan ɓarnar ya yi. Abin da ke faruwa kenan. Domin dai yanzu a ƙasar nan tamu kowa san Fulani sun ɓata wa Fulani ƴan uwansu suna wa'inda ba su ci ba ba su gani ba. Haka kawai masu yin ɓarnar daban, amma kuma sai ka ga wanda ake kamawa ake hukuntawa daban. Abin da zai baka haushi shine waɗannan masu ɓarna lalle suna cikin daji, kuma gwamnati lalle ta san inda suke, maimakon lalle a bi su a kama su a hukunta su, amma abin ba haka yake ba, ana kallon su ƙiri da muzu an ƙyale su. Abin da zai baka haushi, kana ganin ko kwanan nan 'yan bindigan nan da suka shiga jihar Kebbi suka sace 'yan mata, suka kashe mutum biyu, suka tafi da su daji, wai gwamnati maimakon ta bi su da ƙarfi a murƙushe 'yan bindigan nan, wai sai aka je aka lallaba su, inda sai da aka ba su miliyoyin kuɗi sannan suka ba da wannan 'yan mata. Haka shugaban 'yan bindigan nan kuru-kuru ya fito ce lalle gwamnati ta kasa kuɓutar da su, sai dai aka bi ta hanyar sulhu aka kuɓutar da su. Amma ya tabbatar cewa inda ba ta hanyar lalama ne ba, babu yadda za a yi gwamnati ta kuɓutar da su. Haka kuma 'yan matan nan suka ce eh, lalle haka aka yi, da ana ji ana gani. Haka shugaban 'yan bindiga yana ya faɗa. Duk da dai da farko sun yi ƙarya, sun ce cewar lalle ba wai kuɗi aka bayar ba, sojoji ne su kuɓutar da su. To amma kuma ganin wannan faifan bidiyo ta nan ne aka gane cewa gwamnatin Najeriya ta yi wa mutane ƙarya ne, ba wai ta gaya musu gaskiya ne ba, a kuɗi ne aka bayar aka kubuto da su. Abin da zai baka haushi sannan, wa'annan mutane idan aka fito aka ce lalle sun fi ƙarfin gwamnati, sai ka ji an ce a'a, ba haka ne ba, wai babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Wannan magana banza ne. Kai dai talaka, gwamnati ta fi ƙarfin sa, su kuma 'yan bindiga sun fi ƙarfin gwamnati. Abin da ke faruwa kenan. Ita kuma gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ko gwamnati tana so ko ba ta so, lalle dole a faɗe ta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Jama'a, salamu alaikum. Da Allah ina buƙata wannan bidiyon da zan yi ku tura min shi, so nake je har gun gwamnan Kano, wato Abba Gida Gida, da kuma sauran duk wasu makarrabai na Kano masu ji a kai, duk dai 'yan siyasa. In dai kai ɗan siyasa ne, ko kuma kai mai kuɗi ne, ko kuma mai faɗa a ji ne, ko kuma kana da wata dama a cikin Kano, da Allah ina buƙata ka tsaya ka saurara ka ji. A cikin 'yan kwanakin nan hare-haren 'yan bindiga ya yi tsamari a ƙauyukan Kano. Yanzu ana tunanin cewa sun kai hari sama da garuruwa zuwa 25, kusan 30, kuma sun kashe mutane, sun ebi mutane tun daga dai dawowansu zuwa yanzu. Wannan shine bidiyo na na uku wanda na yi na farko, kuma yanzu na sake yin na biyu, kuma yanzu gan ƙara yin na uku akan gwamnan Kano da kuma sauran makarraban Kano. Ina so ku gane cewa fa siyan bindiga da ɗaukan 'yan sa kai fa ba shine mafita a jihar Kano ba. Siyan bindiga da siyan manya-manyan motoci da siyan mashina da so AK-47 a yi musu kaki ba fa shine zai kawo muku mafita a jihar Kano ba, wallahi ba zai kawo ba. Inda sa 'yan sa kai za su kawo mafita a jihar Kano, a arewacin Najeriya, wallahi da sun kawo a Maiduguri. A yanzu haka magana nake muku, a cikin Maiduguri akwai 'yan sa kai, 'yan sa kai daban-daban sun kai wajen kala 10, kuma kowanne motoci aka ba su da mashina da kuma AK-47 irin ta hannun soja. Hare-haren Maiduguri ya yi sauƙi ko kuma ya ragu daga wannan? Ku je ku duba Kaduna, akwai 'yan sa kai wanda gwamnatin Kaduna, tun tsohuwar gwamnatin Kaduna ta ƙirƙira, suna nan, su ma an musu komai da kominsu, har yanzu suna nan. Hare-haren sa kan Kaduna ya yi sauƙi? Kun ga bai sauƙi ba. Akwai na Katsina wanda gwamnan Katsina ya ƙirƙiri 'yan sa kai, su ma ya ba su bindigu, ya ba su ƙarfi. Duk irin bindigar da kake tunanin cewa ɗan ta'adda ya riƙe ta, ko kuma soja ya riƙe ta, ko kuma ana yayin ta a duniyan nan, To fa wa'annan jihohin sun ƙirƙiri 'yan sa kai kuma sun ba su wannan makaman da mashina da komai. Dan Allah, hare-haren Katsina yayi sauƙi? Kun ga bai sauƙi ba. Idan kuka je Zamfara, shi ma haka. Idan kuka je Katsina haka. Duk inda kuka sani akwai 'yan sa kai wanda aka ƙirƙira, wanda ana tunanin cewa za su yi fito na fito da 'yan ta'addan nan, a cikin tun daga kirkiran su, sauƙi abin yayi ko kuma gaba yayi? Ya kamata mu tsaya mu dinga faɗaɗa tunaninmu, ba wai mu tsaya a guri ɗaya ba. Mu matsalar mu 'yan arewa guda ɗaya, ko kuma ce daga mu har shugabanninmu, kullun tunaninmu a abu ɗaya yake. Ya kamata idan muka hango waccan ƙasar ta ƙirƙiri abu ta yi nasara, to mu kuma sai mu kamo abin da idan wata masifar ta zo, mu kuma sai mu ɗaura daga abin da ya fita, saboda kullun ci gaba ake. Su kansu 'yan ta'addan kullun idan suka kai hari yau ba su samu nasara ba, idan za su sake kai hari wawan shiri suke yi, kuma in suka kai sun yi nasara. To ya kamata idan wa'ancan suka yi nasara, mu mu ƙara ɗaurawa sama da nasu. Kullun tunaninmu abu ɗaya yake. To ina kira ga jihar Kano, wannan abun ba wai abun wasa ba ne ba. Na rantse da girman Allah, idan ba ku tashi ba, idan ba ku tsaya ba, idan ba ku jajirce akan jihar ku ba, wallahi azim jihar ku sai ta koma Zamfara, Maiduguri, Katsina da Kebbi da kuma Sokoto. Me mafita? Mafita a nan shine kawai ku shiga ƙasashe. Kar ku saurari gwamnatin Najeriya, don wallahi azim gwamnatin Najeriya, wallahi azim ita ba ruwanta, kai ita burinta ma yayin da sauran jihohin suka zama, kuma ku zama. Yanda sauran jihohin suka zama, kuma ku zama. Ya kamata ku cire kanku a 'yan Najeriya. Ya zamto a ce Kano ƙasar ku ce, za ku tunkare ta domin ku kare ta. Me yasa nace ku cire kanku a 'yan Najeriya, ku kawo Kano a matsayin wata sabuwar ƙasa ta tare da ku? To ina nufin cewa ku shiga ƙasashen duniya. Akwai ƙasashe da yawa wanda za ku iya zuwa ku sayi makamai, za ku iya zuwa ku sayi na'urori na zamani, za ku iya zuwa ku sayo na'urori wanda idan ma ba za ku ɗauko hayan sojojinsu ba su zo su yi muku gadin ƙasar ku, to akwai na'urori da kuma kwamfutoci wanda za a yi wayarin ɗinsu da kuma waɗanda za su dinga leƙen nisa. In ma ba za ku iya sarrafa su ba, to ku ɗauko hayan waɗanda suka ƙirƙire ta, ku zo ku zuba su a dukkan gurare daban-daban. Wallahi azim shi kaɗai zai kawo muku mafita. Idan kuka ce wai Najeriya za ku sa wa ido, wallahi idan kuka ce gwamnatin Najeriya za ku sa wa ido, wallahi yanda sauran jihohi suka zama, kuma wallahi sai kun zama. Ku tashi ku je Rasha, ku tashi ku je Iran, ku tashi ku je China, ku fita duk wani abin da za a gaya muku. Al'ummar ku ce a gaban ku, yankin ku ne a gaban ku, ƙasar ku ce a gaban ku. Idan kuka ce za ku je ku biye wa'annan 'yan sa kan, 'yan sa kai akwai sama da 1000 a Maiduguri. Me ya rage a Maiduguri? Na gaya muku akwai sama da 1000 a sauran jihohin nan. Me ya rage? Kullun tunanin mu abu ɗaya. Idan ta kama, idan hayan sojoji zai gagara saboda ƙasa ce kuma za a sa muku ido, to akwai, ba za a hana ku siya ba. Kuna da jirgin sama, kuna da filayen sauka da tashi, kuna da komai. Ku cire kanku a Najeriya, ku ware kanku domin ku tsira da rayuwarku. Idan kuka ce za ku haɗa kanku a Najeriya, Najeriya ba ta da, gwamnatin Najeriya ba ta da buri illa iyaka ta ga yau a ce arewa ta zama kufai. To ina kira ga sarkin Kano, ina kira ga Abba Gida Gida, ya baza su kunnen shi sosai. Kirkiran yan sa kai wallahi ba shi zai hana yan ta'addan nan su daina shiga Kano ba. Kirkiran yan sa kai ko kuma ƙara sojoji ƙarfi ko kuma ƙara yan sanda ƙarfi, wallahi ba shi zai sa yan bindigan nan su daina shigowa jihar Kano ba. Kullun ƙara ƙarfi suke. Kuma ina so ku san da cewa ku kanku kun san sotom ne, ku kanku kun san sotom ne. Waɗanda kuke ganin za su kare kuɗin fa su ne iyayen gidansu. Waɗanda kuke ganin za su taimaka muku ɗin ko da a Turai ɗin nan fa su ne iyayen gidansu. Daga lokacin da kuka ce za ku mai da hankalinku American ko Ingila ko, wallahi azum kaman kun ƙara sa kanku cikin wuta ne, sai kuma abin da Allah ya fitar da ku. Kuma ina kira ga 'yan siyasan Kano waɗanda ake bambance-bambance, kama daga kan Ganduje, kama daga kan jam'iyyar APC da NNPP ɗin da dai sauransu, waɗanda ba a ga maciji. Yanzu fa lokacin da za ku zo ku haɗa kanku guri ɗaya ne. Yanzu lokacin da za ku zo ku haɗa kanku guri ɗaya ne domin ku taimaki al'ummarku. Yanzu ne za mu gane kanan ce a ranku, al'ummar kanan ne a ranku, talakawan kanan ne a ranku, ko kuma sauran jihohi, ko kuma irin na sauran jihohi ne, ko kuma kawai burinku a ce yau ba lafiya wane faɗi kai ka ci ne, ko kuma kai ka ɗauka, ko kuma za ku mai da kashe mutane siyasa kamar yadda aka maida a sauran makota, ko kuma za ku mai da kashe mutane shine mulki kamar yadda kuka maida, kamar yadda muke gani a sauran makota. To ya kamata ku zo ku haɗa kanku, ku zo ku haɗa kanku, ku shiga ƙasashen duniya ku nemo domin ku ceci jihar Kano. Saboda wallahi azim idan aka tarwatsa Kano, an tarwatsa arewacin Najeriya. Ina buƙata wannan bidiyon nawa Abba ya ji shi, kar ya tsaya a 'yan sa kai, kar ya tsaya a siyan motoci, kar ya tsaya a siyan mashina, kar ya tsaya a komai. Ka shiga duniya, ka shiga ƙasashen duniya, akwai abubuwa na ci gaba.
Na rantse da Allah, in sun kai kilomita 100, ko mun duhun dare, inda za su shigo Kano sai an kai su. Akwai abubuwa na ci gaba, in ma babu waɗanda za su iya sarrafa wannan abun, to ku ɗauko daga ƙasashen da kuka siya. In ma ba za ku iya ɗauko sojojinsu ba, to ku ɗauko abubuwan da su suka iya sarrafa shi, yadda babu wata ƙasa da za ta zo a haɗa baki da ita ta ƙirƙiri 'yan ta'adda, kuma ta zo ta dinga kashe muku iyayenku da danginku, kuma sannan ku dinga yi musu bauta. Ya kamata ku tsaya ku gane sosai, kuma yana buƙata ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon, saboda wannan bidiyo na ne na uku akan jihar Kano. Bidiyo na ne na uku akan jihar Kano, saboda idan kuka tsaya kuka ce za ku yi sanyi sanyi fa, na rantse da girman Allah za ku ga sanyi. Saboda haka yi min.